TV suke shiryawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shiri ne wanda ya saba tattaunawa da masu baiwa ta rubuta yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam har ma da rerawa. Wanda a wannan satin ma insha Allah muna ɗauke da wani bakon namu wanda za mu kwashe lokacin da muka saba gabatarwa tare da shi. To alhamdulillah, kamar yadda al'adar shirin take, da farko saidi muna so za mu ji cikakken suna da kuma takaitaccen tarihi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ɗan uwana musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko sunana Abubakar Yusuf, wanda aka fi sani da Finisha. Kuma an haife ni a unguwar Kwanar Dala, Farin Gida, Lungun Makera, wanda ake ce mata Kabawa. Sannan kuma an haife ni a wannan unguwa 1985. Kuma insha Allahu a cikin tarihi na rayuwa, na yi makarantar firamare a nan Dala Islamiyya number 1, Abu Zanzan kenan. Kuma sannan na yi secondary GSS Dala. Bayan haka kuma na yi makaranta allo ta Alkur'ani, makarantar Malam Salisu ke Karofin Dala. Sannan kuma ina sakandare GSS 2 na fara fadawa cikin hidimar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna yi, muna yi, tun muna yi da jarakuna da 'yan farantai.
Irin yadda ake na yara.
To kuma Allah ya bayyana abun aka da ana yi da mandiri. Sannan kuma gashi yanzu mun tsinci kanmu muna yi da piano, keyboard. To alhamdulillahi ana yin sana'a kuma wacce ta shafi gyaran kayan sauti da kuma ba da hayarsu, sannan kuma muna siyarwa ma. Kuma tun ina zaune a nan lungu kusa da gida, Allah ya kawo promotion, wato na je na samu ci gaba, na koma can Ciranci. Na'am.
So alhamdulillah, duba da yadda aka ji tarihin rayuwa, duk wanda ya san yadda ake cewa abu gwagwarmaya, kawai da an kalli Malam Abubakar kai tsaye Finisha, ya kamata wasu nan na faɗe shi a ce Finisha. Bayan ya kasance a gwagwarmayar rayuwa an yi karatuttuka na addini da sauransu, kuma sannan abin da ya shafi ɓangaren yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana ma gyara kayan, ana siyarwa, ana kuma ba da haya da sauransu. Kaga ko nan ma za a ce alhamdulillah, lallai za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. So Malam Abubakar, ka san wayansu za ga irin sukan taso da yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar daga cikin gida haka, ko kuma a'a, wala Allah makarantun su ake fara ba su kasidu haka su, yaya na kai kasance kenan?
Eh, ni a cikin gida na fara al'amari, tun da mahaifina shi ma ahalin abun ne, yana yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To kuma har a makarantu da sauransu ana taimakawa al'umma Annabi. Shi ya sanya ni ma na taso a ciki. Saboda haka abun da na taso a ciki na yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin gida ne.
A cikin gida.
Daga cikin gida ne kuma aka koma makaranta ma aka dora.
Na'am, alhamdulillah. So kaga duba da yanzu Malam Abubakar, idan muka kalla an dai san an yi kasidu da yawa. To kamar ya kai kamar shekara nawa yanzu da fara yin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ka san ka fito ka rera da rubutunka da sauransu?
Gaskiya ne. To fitowa dai a bainan nasi a rera kasida ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi ma'ana ce a yi majalisi kenan. 1998 na fara.
98.
Eh, wallahi 1998 ne. Kuma ina yi kamar yau na fara, washe gari kuma aka fara gayyata ta wani majalisi na suna da na je na yi.
To kenan daga wannan ma gabar da ka fara yi a buɗe a gaban jama'a, washe gari kuma aka fara ɗaukan kama ka zo kai.
Ta, eh, na fara zuwa.
Farawa da bismillah. Allah ya saka da alkhairi. To zuwa yanzu Malam Abubakar Finisha, kamar muka dubi ɓangaren kasidin ka sun kai adadin kimanin na Shekara na wajen 25 kenan ko da huɗu da ma fara a bayyana nasu, ba a san ma ko tun ana cikin kaga an haɗa shekarun ma dai shekarun ka za su kai shekara 100 ba kaɗan. To zai iya kasancewa kamar adadi guda nawa aka rubuta wanda za a iya kiyayewa?
Ƙasiduna ba zan iya ce ma ga adadinsu ba. Dan tun ina irga na daina irga.
Kawai sai dai kawai sun zo a yi a rubuta wanda suke na rubutu, wanda kuma kawai na yi ne haka a majalisi sai a gudanar a haka.
kawai sai dai Sosai kuwa. Wani lokacin ma kana yin majalisin, ina majalisin sai ƙasidar
sai ilhama ta zo, sai kuma a faɗa
a yi ta. To sannan kuma sai a ajiye ta a record, a samu dama a rubuta, kuma bayan an rubuta a kai wa malamai su duba, da kuma 'yan uwa waɗanda suka riga mu fara harkar ta yabo su ma su duba mana su ga me ya kamata mu ce a nan, inda wani mistake a cire, A kawo mana gyara a kai.
su ma su duba, Annabi sallallahu alaihi a cire, na'am.
Ƙwarai kuwa.
To Malam Abubakar, duba da ba za mu iya kiyaye adadin ba, akwai wacce za a iya kiyaye mana ita ce ta farko wacce ka fara rubutu ko ka fara rerawa?
To sai dai a ce dai kasidar da ta fara shura haka dai, sai dai a faɗi wannan. Ba don kuma ba saboda ba zan iya cewa ga ta ɗaya ba.
Na'am, kawai ana ta yi tun a wancan lokacin.
Yauwa, eh. Saboda haka san kasidar da ta fara shura, Allah shi shi kaɗai ne shi.
Allah. To ina ga Malam Abubakar, kai tsaye abin da za a yi, masu kallon mu za su so su ji wannan Allah shi shi kaɗai ne shi.
Gaskiya ne.
Na'am.
To insha Allah za a ji, insha Allah. Allah shi shi kaɗai ne shi.
Allah shi shi kaɗai ne shi.
Na fara da sunan shi, waƙa zan yi da ikon shi, ina neman yardar shi, ya bani dama in waƙe shi, domin shi shi kaɗai ne shi. Allah shi shi kaɗai Kafin na fara waƙe shi, ina roƙon salatin shi, ya gaban masoyin shi, ya yi ga babban masoyin shi, wanda ya halicci hasken shi, ya yi halittu da hasken shi.
ne shi. Allah shi shi kaɗai ne shi.
Allah cikin salatin shi, sa'ala ya sahabban shi, har ma da duka masoyan shi, jiya Tijjani na sa shi, da Barhama babban masoyin shi.
Allah shi shi kaɗai ne shi.
Allah shi shi kaɗai ne shi, shi fa abin dogaro ne shi, dukkan bukatunmu na gun shi, bai haifa ba gwani ne shi, kuma ba wanda ya haife shi.
Allah shi shi kaɗai ne shi.
Babu uwa ba uba gun shi, ba mata babu ɗa gun shi, ba wani mai taimako gun shi, babu aboki a gare shi, shi ne kaɗai a mulkin shi.
Allah shi shi kaɗai ne shi.
Shi dai saman mene shi, shi dai rayayye ne shi, shi mutuwa ta kori gashi, shi dai san babu farkon shi, kuma sannan babu ƙarshen shi.
Allah shi shi kaɗai ne shi.
Mai sabanin halittar shi, mai sabanin kama ne shi, mai wadata da zatin shi, mai iko ne a mulkin shi, kuma Allah mai nufi ne shi.
Allah shi shi kaɗai ne shi.
Mai gani ba da ido ba shi, mai ji ba da kunne ba shi, mai zance ba da baki ba shi, masanin komai ne shi, shi fa wadatacce ne shi.
Allah shi shi kaɗai ne shi.
Shi Allah bai Akwai ne shi, baya babu a mulkin shi, baya rowa ga bayin shi, ba wani wanda yake bashi buƙatar mata ko riga shi.
Allah shi shi kadai ne shi.
Masanin zahiri ne shi, masanin baɗini ne shi, shi masanin kowa ne shi, kuma masanin komai ne shi, jahilci ya kori gashi.
Allah shi shi kadai ne shi.
Shi Allah mai akwai ne shi, baya babu a mulkin shi, baya rowa ga bayin shi, ba wani wanda yake bashi buƙatar mata ko riga shi.
Allah shi shi kadai ne shi.
Annabi ne kadai ya gan shi, ya gan shi ne da idanun shi, shi ya yi zance da shi da shi. Ahmadu shi ya ga sarkin shi, Muhammadu babban masoyin shi.
Allah shi shi kadai ne.
Ni wala maka ai da kawai a cigaba da majalisi zan ce. Na ga wani kuma sabon salo wanda ni ban fiye waye kai da shi ba. Na ga kai kake danna piano din, kuma kai kake magana kuma a lokaci guda. Wannan wani sirri ne a ba mu ma?
Sirri ne, lamari ne na Allah. In ya kaddara za ka yi abu, za ka yi abu.
Kwarai da gaskiya ka.
Eh, wallahi ni ma dai kawai tsintar kaina ne a haka.
Ikon Allah.
Na jin na iya yin kasidar a zahiri kuma ina iya bugawa.
Kana iya tabawa, eh.
Ko da ba wannan piano mai sebin ba, ina iya buga ta ne majalisi.
Zaka iya buga ta. Ikon Allah.
Eh, insha
Saboda na san sabanin zanga wanda yake buga bandir kamar yadda yake buga piano shi ma a gefe guda ɗaya daban, sannan mai yin yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu amshi su ma za ka gansu a gefe daban ana yi haka. To sai na ga kuma kai naka ga komai a gaban ka, ga kuma kai din a gaban ita abar, sannan kuma amshin yana tasowa daga wani guri. Wannan sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara sutura, Allah Ubangiji kuma ya ƙara ƙwarin basira, don tabbas wannan alhamdulillah wani abu ne wanda zamani ya zo da shi, wanda ko a ina mutum ya tsinci kansa zai yi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da jama'a suke so, tunda abu ya zama na ci gaba. Malam Abubakar, wannan Allah shi shi kaɗai ne shi. Na ji kasidar, na ji duka abin da kake magana a ciki, kana ta bayani ne kusan abu ne wanda in aka duba littattafanmu na addini an yi bayani, malamai sun yi bayani, an kalla, an karanta al'umma. To me ya ja hankalin ka ga cewa ya dace kai wannan kasida mai wannan bayanai a ciki haka mai fa'ida sosai da sosai?
Na'am. To da farko dai ita wannan kasida, duk ma kasida da za a yi ilhama ce ta Ubangiji. Allah yake yi wa bawa in ya so ka da ka yi abu za ka yi.
Kwarai, haka yake.
Ko da ka yi wani aiki ko baka yi ba, ya kaddara maka cewa za ka samu abu kaza, to za ka samu.
Za ka samu haka.
To amma akwai sila da ta sa ne kasidar, wacce wani lokaci da aka fara Boko Haram a cikin ƙasar nan, lokacin mulkin Goodluck kenan. Akwai lokacin da na tafi zan je can wata unguwa ana ce mata Gayawa. So sai na bi ta hanyar nan Sabon Gari. Na bi ta wani layi ana ce masa Sanusi Road. Saboda haka da na shiga ranar Lahadi ne. Na bi wannan layin ina tafiya, sai na ga an sa gate a bakin hanya cewa alamar Ba a shigewa.
Alamun ba a shigewa.
Ni kuma ina kan keke ma ina tuƙa. Sai aka ce ba a shigewa. Ya ce me yasa ba a shigewa? Aka ce ai nan coci ce ana dan suna ibada su a ciki. To shine sai na ce to bari in dawo. Na ce to kowa dai da yanayinsa kuma kowa da yanayin addininsa.
Addininsa, ƙwarai.
To shine ni kuma sai kafin na bar wannan layin na canja hanya, sai Allah ya sako mun ilhamar wannan kasida.
Wannan kasida.
Eh wallahi, to kaji dalili.
Wato Kowa da akwai zaka gani gashi ma wala Allah ma yaran ɗaya ne, amma dai addinin da suke yi nasu na daban. Na haka su kuma wannan suka yarda da shi a matsayin Allah su. Wannan sai ta sa ka ji cewa ya kamata ka yi Allah dai shi shi kaɗai ne.
Sai na tuna da Suratul Ikhlasi. Allah ya ce qul huwallahu ahad zuwa ƙarshe.
Zuwa ƙarshen ta.
To sai na Fara nazarin baitoci na dinga wallafa ana rubutawa.
Baitocin da sauka. Ƙwarai da gaske. Lallai wannan abu ilimi ne a dunkule aka yi shi
Idan ka lura da amshin ma dai kawai huwallahu ahad.
Wallahu ahad, gaskiya ne.
Na'am.
Allah shi shi kaɗai ne.
Allah shi ɗaya ne shi.
Wannan Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. A Malam Abubakar, ka san a rayuwa ko ma mutum me yake yakan haɗu da abu yake za a ce na nasara. To gashi kuma yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Wace nasara ce za ka iya bayyana wacce take fara zuwan maka da an maka maganar nasara a cikin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To, nasara dai da wacce nake farin ciki da ita, nake alfahari da ita, suna da yawa. Amma akwai nasarar da ya kamata in faɗa, domin idan na faɗa, ‘yan uwana masoya Annabi idan suka ji suka gani abin da na faɗa, su ma za su ƙara ƙarfin gwiwa, za su ƙara zage dantse a cikin hidimar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
To, nasara wani abun ana faɗa, amma dai za ka iya faɗa saboda yan uwa su ji, su ma su ƙara fita. Duk wani mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, alhamdulillah, in dai da gaske yake, to Allah zai azurta shi da abubuwa na zahiri da na baɗini. Abu irin na baɗini, za ka fuskanci wani lokacin Allah ya maka arzikin ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikin baccinka. To yana daga cikin arzikin da na samu wanda ina alfahari, ina godewa Allah. Sannan kuma matsala nasara ta zahiri wacce na fuskanta kala-kala ne gaskiya. Ta dalilin haka Allah ya haɗa ni da masoya Annabi ta ko'ina, muna hidiman nan tun ina ɓuya ina yi har ya zama abin ya zahiri ya fito a bayyane. Duk inda na shiga a yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, yan uwa za a yi shauki, wani ma ya shiga jazaba. To ni dama babban abin da kuma na fi so in ga yan uwa masu sauraro da masu gani na ina yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ce kowa shi ma ya halatto da tunanin Annabi a zuciyarsa, cikin kwakwalwarsa da zuciyarsa, ya zama ya tafi a Annabi, sai mu haɗu a shauƙi. To wannan nasarori suna bamu. To wasu abubuwan za ga abubuwa an ka karɓa dai da yawa a rayuwa, wanda irin waɗannan sai dai godiyar Allah, wani abun ba za ka iya faɗar shi ba.
Kwarai da gaske.
A taƙaice ma dai, ta dalilin yabon ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama an bani mata.
To alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Wai sai aka yi babbar kyauta ce, Allah ubangiji ya saka da alkhairi. A Malam Abubakar Finisha, akwai kasidar ka Munjaye da Hasabe da Munjaye da Dal. To kasidar nan ni dai na ga lokacin da muka yi farfaru da babbaku, tabbas na kiyaye yadda muke wannan yan rubuce-rubucen. To me ja hankali aka yi wannan kasida?
To ita wannan kasida gaskiya, kamar yadda na gaya ma, wani wata nasarar, wani baye-bayan da Allah zai yi wa bawa, sai ga yana cikin bacci Allah zai To wannan tana daga ciki baye-bayan da Allah ya mun ina bacci na ru'ya na samu aka bani kasidan nan dai a takaici.
kawai sai ƙwarai da Allah ya saka da alkhairi.
Yawa, saboda haka na ji ina ta yi, ina ta yi, har Allah ya bani dama na je studio, na je na buga, kuma na bayyana ta, al'umma suka ji.
Aka buga. Suka ji.
Kuma ina bayyanawa na samu nasara, wanda ita ma nasarorin da na samu a kanta in faɗarsu za a yi suna da yawa, wanda wallahi alhamdulillah ana cikin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama lokacin farkon bayyana kasidan nan, in dai za a yi ta, to insha Allah malam, yan uwa musulmi waɗanda suke gurin, Allah zai azurta waɗansu da yawa za su ga sunan Annabi a sama saitin gurin da muke yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi na abubuwan sun faru.
Kwarai da gaske, zai zama nasara.
wanda Gaskiya babban nasara ce wacce za ka iya faɗa ga al'umma Annabi, masoya Annabi, su ji domin su ƙara riƙe Annabi da kyau.
To Malam Abubakar, kai tsaye dai wannan kasida ya kamata a rera mana masu kallon mu domin su ji.
Insha Allah za a rera ta alfarmar shugaba. Na'am. Min jaye da hasabi da min jaye da dal.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Alulallan da ha babba da mi'ara, har da sadi da lan ara ku dudduba, an baki da lanjaye aluja sun yadar da nan guda da alu bagima.
Akwai suna
Min jaye da hasabi da min jaye da dal. Salati ne muke in ba ku gane ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Ina roƙon salati rabu kai adadi na sammai, har ma adadi na gassai da ma adadi na komai. Iya adadi na harafai na salatin kai yi maimai da min jaye da hasabi da min jaye da dal Muhammad.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Duk harafi da lambar sai dan an bincika, akwai harafin alifun da akwai harafi na ba'un, abaja da hawaza haɗaya kalma na safa, bakarasa ta saka zazzaga ƙarshe shi mai ruwa. To adadin nake roƙon salatin mai duka, da ma'adadi na harfai na salatan mai maka, da nau'in duk salatan da halittu ke duka, ga min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Duk nau'in halittu suna yi mai salati, halittun cikin ƙasai suna yi mai salati, halittun cikin sammai suna yi mai salati, mai min jaye da hasabi da min jaye da dal.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Sammai ne mai salati, ƙasai ne mai salati, ruwa ne mai salati, iska ne mai salati, haske ne mai salati, duhu ne mai salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Halittun cikin fili suna yi mai salati, halittun cikin sako suna yi mai salati, yara ne mai salati, manya ne mai salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Mata ne mai salati, maza ne mai salati, dogaye na salati, gajeru na salati, sirara na salati, lukutaye na salati, ga min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Sunan nan Muhammadu ni nake son fassara, tun daga mimun har dalin zan dan fassara, ɗaya bayan ɗaya in ɗauka in fassara ma'anar mimun da ha'un har da mimun har da dal.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Zan ɗau mimun ta farko ma'anarsa ku zo ku ji, mahil kufur wani faƙati ya jama'a ku ji, mai shafe kafirci da munafunci ne ku ji, mai min jaye da hasabi da min jaye da dal.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Saura ma'ana ta hasabi masoya sai ku ji, ha'un hukumul haƙiƙatu wa shari'atu don ku ji, mai hukunci da haƙiƙa da shari'a ne ku ji, mai min jaye da hasabi da min jaye da dal Muhammadu.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Saura mimun ta tsakiya, mimun da ta zo a gaba, mahi sayyi'atul mumini na muje gaba, mahi sayyi'atul musulmi na zanya ba, mai min jaye da hasabi da min jaye da dal.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Ma'anar miman ta tsakiya mai shafe zunubai, mai shafe kuskuren muminai har da musulmai, shine mahi, shine mai shafe kurakurai, mai min jaye da hasabi da min jaye da dal annabi.
Min jaye da hasabe da min jaye da dal.
Saura ma'ana ta dalin wanda zan kare da shi, ya dalla ala siratal mustaqima baya shi, ya dalla ala taqwa shiriya ta zo daga shi, mai min jaye da hasabi da min jaye da dal.
Munjaye da asabe da munjaye da dal.
Annabi shine mai shiryarwa ga hanyar tsoron Allah, a bi shi a samu dace a san rahama ta Allah. Muhammadu ya haɗu jama'a in har kun kula, ma'anar mimun da ha'un har da mimun har da dal.
Munjaye da asabe da munjaye da dal. Allah ya saka da alkhairi, Malam Abubakar. Eh, ai wannan kaga ko yara in suka samu wannan kasida, alhamdulillah, za su fahimci soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama a nitse, a tsanaki, saboda gaba ɗaya abin da sunan ya tattare, abin da daman za ka ga wata kasida sai ga an yi baiti 30 ba a warware wannan abin a ciki ba, amma a iya wannan gaɓoɓin, munjaye da hasabe da munjaye da dal, gaba ɗaya an faɗi komai na game da abin da ya kamata ma a samu riba a gurin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza. Wannan daman shi ake ta faɗawa kullum, ake ta faɗa a kullum. Sai ga yanzu in ka ji wani shi ma haka zaka ji yaban, amma dai har yanzu ba a gamsar da duniya cewa yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ba za a gamsar ba. To Malam Abubakar, duba da cewa shi yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam a koda yaushe ana buƙatar taka tsantsan da kiyaye harshe, shin akwai wayansu magabata wayanda ake kaiwa, duba da dazina dawon kan ce akwai akan bayar a duba, akwai wasu magabata kenan ko kuma wayansu maluma wayanda ake kaiwa su duba kafin a fara bayyanar da kasida kowa da kowa ya saurara? So in akwai, na san za a samu wani gyara da aka taɓa yi. Wala Allah akwai wani gyara guda ɗaya wanda zaka kiyaye, wanda aka taɓa yi maka shi kuma ka yi gyaran kuma aka samu nasara.
Eh, akwai dai gyara kuma kasiduna gaskiya idan zan kai gyara, wanda nake fara kaiwa na farko mahaifi, saboda shi ma ya san sabgar kasida.
Mahaifi, Sabgar da gidan malamai ne.
Yawwa, eh, saboda haka ina kai masa ya duba mun idan da akwai wani ɗan kuskure da nai, tunda ajizi ne ni.
Gaskiya ne.
Saboda haka yakan gyara mun. Wani abun kuma zan ji shi yana ɗan yi mun kai kawo a cikin ƙwaƙwalwata, in ce kai, wannan gurin da nake faɗa kamar a cikin ƙasida ta Allah shi shi kaɗai ne shi. Akwai inda nake cewa Annabi ne kaɗai ya gan shi, sai a lokacin nake cewa shi ma da idansa na goshi. Sai nake jin abin ne ya ɗan yi min nauyi, kamar na ɗan rage daraja.
Ya maka dindirin Daraja, eh.
Eh, sai na ce to ai wannan bai kamata in sa ba, bari dai in canja. To dai ba a yi mun magana ba akan gyaran, kuma ni ban tambayi wani ba, kawai dai sai na kawai na canja, na ce ya gan shi ne da idanun shi.
Ƙwarai da gaske.
Sai na canja. Ina canzawa kuma mutane dama ana ashe ana so na kusa da ni su yi mun magana.
Amma dai Allah bai kaddara an yi ba.
Sai suka ji na canza, suka ce yawwa, wurin nan wannan yafi. Eh, saboda haka Allah ji ɗan rai fadar bege.
Allah sarki, Malam Umar.
Shi ma na taɓa yin wani baiti, muka haɗu da shi a studio. Shi ma sai nake tambayarsa a wata kasida ta manzon ƙwarai, annabin ƙwarai Muhammadu mai kyawu sarai. So sai nake gaya masa wani guri, na ce wannan gurin zaɓi na bashi, na ce yaya ya kamata in ce, wannan zan ce ko wannan zan ce?
Na'am, eh.
Yawa, in za ya huce ƙofa ƙwarai, gaishe shi take manzon ƙwarai zan ce, ko kuma ɗagawa take manzon ƙwarai?
Sallallahu
Sai ya zaɓan mun, ya ce kawai ka ce gaishe shi take manzon ƙwarai.
Sallallahu.
Saboda haka sai na karɓi wannan, shi ma sai na ɗora a kai. Shi ma wannan doubting nake yi a kai, ina kokonto, kawai sai ya zaɓa mun abin da ya kamata. Ƙarshe dai muka je aka yi kasida, muka ƙarasa, aka ɗora ta.
Allah ya ƙara kusanci. So duba da yanayin lokaci, Malam Abubakar, wace shawara ce za ka ɗauka ka ba wa masu kallon mu da kuma sha'irai 'yan uwa?
To alhamdulillahi, shawarwari dai suna da yawa, amma abu ɗaya zan gaya wa masu kallon mu, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yan uwan mu sha'irai, a riƙe Annabi da kyau.
Sallallahu alaihi wasallam.
In dai Allah ya maka arziki na soyayyar Annabi, to duk duniya ba wani arziki da ya kai wannan. To ya kamata idan za ka yabi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ka dinga tunano shi a wannan lokacin da kake yaban nasa, ya zamana shi ne a ranka. Kar ka tunano wani abun duniya Ko wani mutum ko wani ko wata ko wasu, ko don ka burge wani, kar ka yi wannan. Kawai ka halatto wanda kake ambato ya zamana shine a ranka. Kana burin ya ma za a yi, da ma zan gan shi a nan gurin. Yauwa, ka dinga halatto haka, da ma zan ji sautinsa a gurin. To wannan zai ƙarfafa maka gwiwa ka tashi kana farin cikin da ba shi da adadi. Amma inda za ka tunano wani abu ba annabi ba a yayin da kake yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma kai ba mai yabo ba ne, kake jan salati, kake yi wa annabi salati, ko kake dai yin kasidar wani, to abin da ya kamata kenan ka yi, ka halatto annabi a zuciyarka. Kuma idan ka ga ɗan uwanka mai yabon annabi sallallahu alaihi wasallama, ka kaddara cewa annabi ne ya haɗa ku. Kar ka tuno komai. Yauwa, kai ajizi ne, shi ma ajizi ne. Saboda haka kar ka tuno wani abu wanda ya danganci zai shigo da wani saɓani a tsakaninku, ko kuma shaidan ya samu dama ta dalilin ka tuno wani abu ka ce ai dan ƙungiya kaza ne ko kuma dan tawaga kaza ne, ni ba dan tafiya ta ba ne. A'a, kar kai wannan. Ka wannan ita ce shawarar da zan bayar. Allah ya mana afuwa, ya mana gafara.
Amin. To masu kallon mu duka duka anan za mu ja labulen shirin, sai kuma Allah ya kai mu wani makon.
Ya na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Assalamu alaiki Fadima.
Ya Nana Fadima.
Yar gidan Annabi na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Ma'aiki na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Nabi na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Kalbin Nabi na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Jasadin Nabi na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Bid'atun Nabi na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Saudatu Aliyu ya na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Ummul Shirafa'u ya na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Allah kaɗai ake sawa a cikin abin da ake so a so mai, amma in abin na alkhairi ne a yi shi ma.
Ya Nana Fadima.
Bismillahir Rahmani Arrahim Almaluku Alqudus Assalamu. Allah, a yau ina daɗa roƙo da ɗan basira in yabo ga Fadima.
Ya Nana Fadima.
Sai da na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Sannan kayo salati Allah ga sayyidin sagalaini Muhammadu, sa Ali, ka sa sahabbansa, sa da auliya'u, sannan ka sa sharifai yaya ga Fadima.
Ya Nana Fadima.
Tsantsar jikinki tsarki, tsarin ki yayi tsaf tsaf, tsoka tsatsan ma'aiki, tsada gare ki tsaba, tsafta gare ki tsantsa, tsayuwar ki tayi tsaf tsaf, ya na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Sai da na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Kin yo kama da kyakkyawa annabi uban kyau, kyawunsa ya fi kyau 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 ma da shi ya zam kyau, kyauta gare shi mai kyau, kirki gare da kyakkyawan kyau da gyalgyali, kyakkyawa uba ga kyakkyawa na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Sai da filisha yake yabanki, so muke kawai mu ganki, matar Aliyu zaki, kin yo kamar ma'aiki, fuska kamar ma'aiki, tsayuwa kamar ma'aiki, sura irin ma'aiki, tsokar jikin ma'aiki ce na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Sai da na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Fadima ake kiranta,
Me yasa ake kiranta?
Saboda Ubangijinta shine ya tsarkake ta, shine ya haskake ta, shine ya keɓe ta, shine ya kiyaye ta, shine ya kare ta, ba ita ba shiga wuta, har ma zuri'ar ta ita na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Sai da na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Batula ake kiranta.
Me yasa ake kiranta?
Ubangijinta da bautar Ubangijinta, dukkanin lamarinta ta ba Ubangijinta, kuma ta zarce mata, ta sha gaban mata, ita na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Zahara ake kiranta.
Me yasa ake kiranta?
Saboda saman ɗakin ta haske ne yake fita, in dare yayi ɗakin ta sai a ga haske na fita yana yin sama fahimta, dan aka babu kamar ta, ita na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Sai da ke ce kike da tabbas, ke ce yar mai tabbas, tabbas ku ne tabbas, tabbas a gidan tabbas, mai tabbata da tabbas, mai son ku zai ga tabbas, maƙiyin ku bai da tabbas, ya na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Ya sai da na Fadima.
Ya Nana Fadima.
Yantacciyar ma'aiki, yar autar ma'aiki, ya soyuwar ma'aiki, ya babbagun ma'aiki, ruhin jikin ma'aiki, sanyin gidan ma'aiki, sanyin jikin.
Ma'aiki kuma zuciyar ma'aiki, jin daɗin ma'aiki.